Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa Ba gajiya.
Ina gajiya? Ya himma?
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah. Ban sani ba da Allah ko zan iya sanin sunanka.
Sunana Muhammad Sagir.
Muhammad Sagir, ban sani ba ko kana kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa?
Eh, ina kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa sosai da sosai.
To tun da haka ne, akwai wani jarumi da ake kira Isa Feroz Khan, ka san shi?
Ah, artist ne sosai a gurina, ina kallon fina-finansa sosai.
To wani fim ɗinsa ka taɓa gani wanda
Kamar akwai fim ɗinsa da ya fito, Basaja Gidan Yari.
Basaja Gidan Yari, da wani suna fito a cikin fim?
Eh, sunan da ya fito na ɗan kwanta mun gaskiya.
Ko shine Sardauna?
Yau yau, han, sorry, shine Sardauna. Dan ka tunar da ni ma, shine akwai jakan kuɗin da ake ɗaukowa, shine yake guduwa da jakan kuɗin.
Wannan gaskiya ne. To ban sani ba, yanzu aka ce zaka bashi maki cikin kaso 100, maki nawa ya kamata ka bashi?
Eh, to zan iya bashi irin maki 60 ɗin nan.
Amma duba da cewa Basaja Gidan Yari kamar fim ne wanda akasari ya nuna yadda ake harkar 419 da yaudara da komai, kana ganin fim ɗin ya isar da saƙo kuma ya faɗakartar da jama'a wurin shirya wannan fim ɗin?
Ai ba saƙo ma, saƙonni. Ya faɗakar da saƙonni iri-iri, kamar wanda suke irin shiga da ɓangaren haka masarauta su je su yi irin wannan abubuwan, da kuma dai abubuwan suna da yawa gaskiya. Dan a taƙaice dai kawai na ce zan lissafa masu, suna da yawa.
Kusan Isa Feroz Khan jarumi ne da yake taka rawa wurin rera waƙoƙi da yin rawa a cikin fina-finai. Ba sani ba ko yin hakan yana burge ka, ko kuma kana ganin akwai bambanci duba da al'adunmu da kuma addinin mu a nan ƙasashen Hausa?
Eh, to babu bambanci. Ta kowane ɓangare kakan iya isar da saƙo, ta ɓangaren waƙa ne, ta ɓangaren a tafi da harkar fina-finan ne, da isarwa da baki wanda mutane za su gani da kuma wanda za su ji, duk irin wannan abubuwan gaskiya yana burge na a wannan, ba shi da makusa.
Tunda kana sha'awar fina-finan Hausa kuma har kana son fitaccen jarumi Isa Feroz Khan, ban sani ba idan ka samu gayyata cikin masana'antar shirin fina-finai aka ce ka zo ka taka rawa a matsayinka na jarumi, za ka taka rawa sosai?
Eh, idan har aka gayyace ni cikin masana'antar, zan je zan taka rawa daidai gwargwado.
Yanzu misali idan na ce jarumi ne kai, wannan sin ne ake, aka ce muna so kai mana acting a matsayin kai mugu ne, ya za ka canja kamanninka?
Zan canza kamannina ne irin daidai siffar da.
To kamar yaya kenan?
Kamar kana son fito maka irin mugu?
Eh.
Kai, ka san da wanda kake magana kuwa? Ka kiyaye.
To madalla, na gode.
Thank you very much.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ban sani ba da Allah ko zan iya sanin sunan malamin.
Sunana Aliyu Mika'il.
Ko kana kallon fina-finan Hausa kuwa?
Kwarai da gaske.
Akwai wani jarumi da ake kira Isa Feroz Khan, ka san shi?
Eh, na san shi ƙwarai da gaske. Ai jarumi na ne.
To tunda jarumin ka ne, zaka iya gaya min ɗaya daga cikin fina-finan da ya fito a ciki?
Eh, akwai fim ɗina wanda ya ƙayatar ni sosai 100%, ana ce mai Basaja.
Basaja Gidan Yari kenan.
Eh, Basaja Gidan Yari.
To a cikin wannan fim ɗin wace rawa Isa Feroz Khan ya taka?
Eh, to ya taka rawa ta fahimtar da mutane yadda rayuwar duniya take, yadda abin da yake gudana na wannan zamanin na yanzu, wanda kuma mutum zai san cewa zamani ya canza kuma an samu ci gaba sosai.
Kana ganin cikin irin rawar da yake takawa babu wani abu da ya kasance na ƙasa ko kuma yake kawo lalacewar tarbiyyar mutane da suke zaune?
Eh, to ai ka san ni dai a wajena babu, amma ka san ai rayuwa da ta duniya daidan wani karkatar wani, ko ba haka ba ne?
To yanzu idan na ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa za ka bashi?
A ni ai in ni zan bayi maki ai 100% zan bashi.
100%?
Insha Allah.
To yanzu kana gani idan industry din, wato masana'antar shirin fina-finai ta industry, ta kawo wani jarumi wanda ya fi Isa Feroz Khan iya fitowa cikin fina-finai, za ka iya ajiye Isa Feroz Khan ka ɗauki sabon?
Ai da tsohuwar zuma ake magani.
Tsohuwar zuma ake zama magani?
Eh, ƙwarai da gaske.
To tunda kai masoyin Isa Feroz Khan ne, ban sani ba ko za ka iya kwatanta min yadda yake yin acting a cikin fina-finai?
Eh, to ai gaskiya ni ina dan jin nauyi saboda na riga na girma, ana suna kallon fim, amma da na nuna ma wasu abubuwa da dama wanda yi.
To amma tunda a cikin fina-finai akwai wanda yake fitowa a tsoho, ban sani ba ko za ka iya kwatanta min kai tsoho ne, ka haifi 'ya'ya kamar sun kai guda 50, ya za ka yi magana?
Eh, to in na tayi kwatanta zan ce salamu alaikum. A matsayina na dattijo ba na son in ga mace ba ta son bin aure sosai, na fi son in ga ana zaman lafiya, 'ya'yana suna zaune lafiya da mazansu.
Madalla, na gode ni ma.
To Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum abokina.
Wa alaikum salam.
Da Allah ban sani ba ko zan iya sanin sunanka?
Eh, sunana Hafiz Suleiman.
Ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa.
A ina kallon fina Hausa.
Akwai wani jarumi da nake so na tambaye ka ko ka san shi, ana kiransa da suna Isa Feroz Khan.
Eh, na san shi.
Yana burge ka?
Yana burge ni sosai.
Sosai da sosai?
Sosai.
Za ka iya gaya min fim ɗinsa guda ɗaya da ya fito taka rawa?
Eh, Sai a Lahira.
Sai a Lahira?
Eh.
To yanzu tun da shi Isa Feroz Khan jarumi ne da yake taka rawa kala daban-daban, ban sani ba ko za ka iya gwada min irin yadda yake a cikin fina-finai?
Eh. Ya zan iya gwada ma?
To gwada min gani.
Ta yanayin murna?
Eh.
Ta a ba ai normal ne. Zan iya gaya ma ba wani shege fa. Zan iya harbin ka fa yanzu yanzun nan fa zan sauke ma tumbi fa. Ka ji? Ka daina kula wannan yarinya wadda nake so fa. Ka daina kula ta fa, ina gaya ma fa. In ba haka ba zan ma rauni fa. Lahira za ta yi baƙo fa. Ina fa gaya ma lahira za ta yi baƙo. Ka kiyaye.
To ai haƙuri, wato ban sani ba ka burge ni, wato duk irin wannan abin da kai shine Isa Feroz Khan yake a cikin fina-finan Hausa.
Eh, na ɗan kwatanta ne dai kawai, normal ne.
Eh, to kana ganin irin hakan yana koyar da tarbiyya ne ko kuma yakan ɓata tarbiyya?
A ai faɗakarwa yake yi a misali ai saboda fim an san shi da irin faɗakarwa kenan, yana nan nuni ne dai akan abubuwan da ake yi dai, yana nuni ne dai abin da yake yi ai kaga da ƙarshe shi ma ai yana ɗan gyarawa ai.
To idan misali na ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa zaka iya bashi?
A zan iya bashi maki 70.
70?
Normal ne.
To me ya cinye 30 ɗin?
30 ɗin? Insha Allah kawai dai.
Kana ganin rashin iyawa ce 30 ɗin kenan, iyawa kuma 70.
A rashi a iya kawai na bashi wannan ɗin ne saboda daga farko da abin da yasa na bashi wannan makin ɗin daga farko yana nuna teranci ne, sai daga ƙarshe kuma he mu baya.
To idan aka ce yanzu gashi Isa Feroz Khan ya gayyace ka ka zo ku fito a cikin fim tare da kai da shi, ya zaka ji a zuciyarka?
A wallahi zan ji daɗi sosai.
Sosai da sosai? To na gode.
Malama, barka dai.
Barkan ki dai.
Sanninki da hutawa.
Yauwa sannu.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Shin zan iya sanin sunan malama?
Fatima Muhammad.
Ok. Kin san Nazifi Asnanic?
Na san Nazifi Asnanic.
To kwa iya faɗa min menene sana'arsa?
Sana'arsa dai waƙa ce a sani ta.
Ok, to kwa iya faɗa min a cikin waƙe-waƙen da kike ji ko akwai wani waƙan shi da kika taɓa ji da kuma sunan waƙan?
Na dai san wata waƙa da ya a 'yan kwanakin baya dai haka dai da ta ɗan yi hit.
Eh. Eh.
Ban san tsoro ba.
Ok. Shin yana burge ki?
Ba laifi, ka ce ɗan adam baya burge ka ne ko yaya ne?
So yanzu na ce ki bashi maki daga 1 zuwa 100, nawa kike gani ya cancanta da a bashi?
Ki bar shi a 20.
Na gode. Yawa. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Barkanki da warhaka.
Barka dai.
Shin zan iya sanin sunan malama?
Eh, sunana Ruqayya Auwal Idris.
Kin san Nazifi Asnanic?
Eh, na san Nazifi Asnanic.
To menene sana'arsa?
Sana'arsa waƙa.
To ko a cikin waƙen shi da kika taɓa ji ko akwai guda ɗaya wanda kika riƙe?
Eh, akwai wata waƙarsa dai da ina son waƙar sosai, Ga Duhu Ga Haske.
Eh. Eh. To shin yana burge ki?
A yana burge ni sosai.
Sai eh.
Yanzu ma kawai dai dan dai akan hanya kika tare ni, ban san za mu haɗu ba, da sai na rera miki waƙoƙinsa sosai.
Sai yanzu na ce ki bashi maki daga 1 zuwa 100, nawa kike gani ya cancanta da a bashi?
Tab. Ai ni ina ga zan bashi maki 500.
500 gaba ɗaya. To na gode malama.
To ni ma na gode.
Yawwa. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanka dai.
Yau barka da.
Shin zan iya sanin sunan malama?
Eh, sunana Ado Ajinki.
Ok, ka san Nazifi Asnanic?
Eh, na san Nazifi Asnanic.
To menene sana'arsa?
Waƙa yake yi.
Ko ka faɗa min waƙar shi guda ɗaya wanda ka sani?
Eh, gaskiya ne, akwai waƙarsa da na sani, Maza Jigida Mata Jigida ɗin nan.
Eh.
Ina ga kin fahimce ta ko?
Eh, to shi yana burge ka?
A ƙwarai kuwa.
To yanzu na ce ka bashi maki daga 1 zuwa 100, nawa kake gani ya cancanta da a bashi?
Eh, Nazifi ya cancanta na bashi maki 1000.
1000?
Gaskiya ne.
To na gode malam.
Yawa, godiya nake nema.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya lau wallahi.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Ya himma?
Wallahi alhamdulillah.
Ban sani ba da Allah, duk da cewa dai na same ka bakin aiki, ko zan iya sanin sunanka?
Eh, sunana Gibson.
Ok, Gibson?
Eh.
Kana kallon fina-finan Hausa kuwa?
Eh, gaskiya ni ma abocin kallon fina-finan Hausa ne.
To akwai wani jarumi, duk da cewa bai daɗe a masana'antar shirya fina-finai ba, da ake kira da suna Shamsu Ɗan Iya, ko ka san shi?
A na san Shamsu Dan Iya sosai saboda akwai wani aikin suna Gamunan dai. Ya yi matuƙar burge ni saboda ya taka wani rawar ganin da gaskiya a cikin jarumai dai waɗannan wanda za su tashi ba lalle a ga akwai jarumin da zai burge ni sama da shi ba.
Kana so ka ce min Shamsu Ɗan Iya yana burge ka?
Sosai ba wai.
Wani irin karakta yake hawa a cikin fina-finai?
Eh, karakter sa yana yin karakta zai kaga zai yi supporting, wani lokaci shi kaɗai ma zai iya jan fim kaga ya ja a fito fim ɗin. Kaga kuwa duk wanda aka ce yana fitowa a ƙani daga baya zama har shine zai ja a fim, kaga kuwa ai yana da karakta mai kyau da zai yi.
Kamar yana fito a matsayin mugu ne biliyan ko kuma yana fito a matsayin hero actor ne?
Yana fitowa a hero actor ne wanda za ga fim ɗinsa dole kana kallo ma kai kanka za ka dinga jin nishaɗi tattare da kai.
Akwai yanayin da Shamsu Ɗan Iya yake magana a cikin fina-finai, ban sani ba ko za ka iya kwatanta mana yadda yake magana a cikin fim.
Yawwa, Shamsu wato idan a yana fim in zai magana zaka ji yana cewa a'a gaskiya ya kamata, zaka ji shi sound ɗinsa Kai kanka da kake kallo ma yana ƙara nishaɗantar da kai, ballantana ma wasu.
To yanzu naka ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa zaka bashi?
Eh to, an ce kare ma a ce ni shi nake so ko kuma ina yabansa, zan iya bashi kashi 95 bisa 100.
95 bisa 100.
Sosai.
Kashi 5 ɗin ya nuna cewar yana da gazawa ta kashi 5 kenan.
Ba wai yana da gazawa ba, saboda ko da ka bashi duka, wasu kuma za su iya ganin ai bai cancanta ya ƙarasa ɗarin ba. Amma ni in dai a san samu na ne, zan iya bashi kashi 100, amma me a bashi 95 a kashi 100 dai bisa 100.
Yanzu a ɗauka a ce Shamsu ɗan iya ya rubuto maka takarda ko saƙon karta kwana na text ya ce yana so ka zama matsayin abokinsa wanda za ka raka shi zuwa wurin wani biki, ya za ka ji?
Eh. A to ai ba in ya turo min sako ko text na zan raka shi wajen biki ko kuma waje da aka gayyace shi, ba wai shi ba, ni ma har da wasu mutane wanda abokai da suke tattare, abin alfahari ne a wajen mu, kamar a ce jarumi irin su matasa da za su tashi haka ina abuta da Shamsu Dan Iya, ka kuma mu abin nan zai burge ni kuma zai ban sha'awa kamar matsayin Shamsu Dan Iya ina abota da shi.
To madalla, na gode ko?
Alright, to na gode. Thank you.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Ban sani ba, gashi kana kan hanya, amma ban sani ba ko zan dan iya sanin sunanka.
Eh, sunana Musa Wamba.
Musa Wamba.
Ya.
Ko kana kallon fina-finan Hausa kuwa?
Eh, sosai ina kallon fina-finan Hausa.
Akwai wani jarumi na fina-finan Hausa da ake kira Shamsu Ɗanya, ko ka san shi?
A Shamsu Dan Iya na san shi.
Ka san shi sosai?
Eh, na san shi, ina ji tun kafin ya zama jarumi.
A to.
Ya fara fitowa a fina-finai. Saboda na fara sanin sunan shi kafin na san shi. Saboda a kallon fina-finai na da nake yi, na fara sanin sunan shi a sound wanda yake ɗaukan murya kenan. To daga bisani sannan na zo na fara kallon, na fara ganin fuskansa. Fuskan da na fara gani dai a fim ɗinsa na Yana burge ni sosai.
Yana burge ka sosai da sosai? Za ka iya faɗan fim ɗinsa guda ɗaya da ya fito?
Ba ni da zaɓi.
Sunan fim ɗin kenan?
Eh, ba ni da zaɓi sunan fim ɗinsa kenan.
To yanzu kai kanka baka da zaɓi a duk jaruman fina-finan Hausa, in aka ce ka zaɓi guda ɗaya za ka ce baka da zaɓi sai dai Shamsu Ɗan Iya, ko akwai wanda ya fi shi?
Gaskiya shine dai da irin masu tasowan nan a cikin yara masu tasowa, shine gwani na, best ɗina.
Baka da sama da shi?
Ba gaskiya babu sama da shi.
To idan an ce ka bashi maki kaso cikin 100, kaso nawa za ka bashi?
Cikin kaso 100 zan ba shi 99%, 99.
99.
Eh.
To me ya cinye kaso ɗayan?
Eh, ka san shi kaso ɗaya, ɗayan nan da abin da ya sa ban cika ɗayan ba, saboda ba komai na ake so a cika shi ƙofa ba. Kuma sannan ba mu zauna da shi game da na faɗa ma na san ya me halinsa na wannan ba. Shi yasa kawai na yi amfani da kaso 99 na bashi.
Amma ba mamaki ka bashi kaso 99 ne saboda ka ce ka san shi tun kafin ya zama jarumi, saboda kana da wata alaƙa da shi kenan a baya, shi yasa yanzu ka bashi ba wai don ƙwarewarsa ba.
A'a, ban da alaƙa da shi. Kawai maganar da na faɗa ma shine ina ganin sunansa a sound dan ga an ce murya Shamsu Ɗan Iya. Murya Shamsu Ɗan Iya. To tun ina gani haka ban san waye ma ba, ban san waye Shamsu Ɗan Iya ba har na zo na fara ganin shi a fim ɗin.
To madalla, na gode.
Ya, ni ma na gode. Ya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da.
Yauwa, barka dai.
Don Allah sa dai ban katse ma wayar taka ba.
A'a, baka katse ba dan ba da ita nake waya ba.
Ok, ka riga ka gama?
Eh.
Ban sani ba da Allah zan iya sanin sunanka?
Eh, sunana Haruna Abdullahi.
Haruna Abdullahi.
Eh.
Kana kallon fina-finan Hausa kuwa?
Sosai kuwa, ina kallon fina-finan Hausa.
Kana kallo sosai da sosai?
Eh, sosai sosai, har dai na Hausa ina so sosai.
To akwai wani jarumi da ake kira Shamsu Ɗanya, ka san shi?
Eh, na san Shamsu Ɗan Iya, yaron Ali Nuhu ko?
A'a, ni ban san ko yaron waye ba, amma ka san shi yana fitowa cikin fina-finai?
Eh, na san shi, yana fitowa fina-finai.
Za ka iya gaya min fim guda ɗaya da ya fito daga ciki?
Eh.
Wanne kenan?
Ga mu nan dai.
Ga kunan dai?
Ga mu nan.
Ok, ga mu nan dai?
Ga su nan dai.
Oh. Ga su nan dai ko?
Eh, to duk da su sun kai ko?
To wace rawa ya taka a ciki?
Ya taka rawa sosai dan ya yi to jarumi sosai kuma ya yi abun da aka so. Saboda fim ɗin dai irin haka ne dai na matasa kuma ya taka rawa ciki sosai.
Kana ganin cikin ɗumbin jarumai da ake da su a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood babu wanda ya fi shi kwarewa a fitowa cikin fina-finai?
A'a, gaskiya ba zan ce haka ba dan Shamsu na Iya jarumi ne sosai, amma wasu sun fi shi saboda a fina-finan Hausa akwai su da yawa.
To yanzu idan na ce ka bashi maki kamar kaso nawa za ka bashi?
Cikin 100 zan bashi 55 ko 60.
Eh. Ok, kamar kaso 55 ko zuwa 60.
Oh, eh, about.
To kenan a nan ya nuna cewar yana da wata gazawa tunda bai samu kaso fiye da 80 ko 90 ba, ya samu kaso 50 zuwa 60. Kana ganin zaka iya gamin wata gazawar shi duk da cewa an ce mutum ba tare an zama ɗaya ba, kuma an ce nobody is perfect?
A'a. Haka ne.
Eh.
Amma gaskiya ni bai tuna gazawarsa. Ka san kawai dai gazawa ita ce dan bai fito, amma da yana fitowa har fiye da 100 zai iya samu.
Wani irin acting yake yi, wace irin character yake hawa cikin fina-finai?
A karakta yana hawan Jarumi Yana fitowa a mugu, kuma yana fitowa a sali, kuma sannan yana fitowa a
Kamar mugu haka? To yanzu misali, tunda kai masoyin shi ne, kana ƙaunar fina-finan shi, na ce ka gwada min yadda yake yi idan ya fito a mugu a cikin fim, ya za ka yi?
Eh to zai iya gai, zai iya gai saboda yana cin fuska.
To, gwada mun mu gani. To gwada min cin fuskan mana. Da magana.
Yana cin fuska.
Eh, ka gwada.
Akwai wani fim ɗin shi da na gani kwanan nan. Na manta sunan fim ɗin. Ina kallon fina-finan Hausa amma dai gaskiya.
Ka gwada min yadda yake yi.
Kai. Ni da ba jarumi ba. Sai dai wata ran na zama jarumi.
To shikenan, madalla, na gode ko?
Eh, na gode, ma sai an jima.
Masu kallon mu, barkanmu da jimirin kallon shirin wato Gauraya Vox Pop, inda muke zagayawa cikin gari domin kawo muku batutuwa daga wurin ma'abota masu kallon fina-finai akan kwarewar wannan fitaccen jarumi wato Shamsu Dan Iya. Jama'a, kun ji dai yadda muka tattauna da masoya kallon fina-finan Hausa, kun ji irin abubuwan da suka faɗa dangane da kwarewar Shamsu Dan Iya ko kuma saɓanin hakan.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da masu kallon fina-finan Hausa a kan kwarewar Nazifi Asnanic, kuma kun ji yadda kowane daga cikinsu ya bayyana ra'ayin shi. Ni Zainab Shaibu Abdullahi daga shirin Gauraya.
Sunana Tiwa Shaban daga shirin Gauraya, Gauraya Vox Pop. Ku biyo ni cikin studio domin mu dora daga gun da muka tsaya.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu. Domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu, danna subscribe.